Me ake nufi da gudun duniya? Abin da ake nufi da gudun duniya na farko shine ka guji haramun. Wa ma zuhudu taqi bi halqi ra'sin wala bi ta'azubin aw bi di'azi wala bi tasha'usil abdani wa laysa bi lubhi aswabil gilazi bi lubsi aswabil gilazi walakin bittuqa sirran wa jahran wa tarki suhuti fi kulli limazi. Haka Ali ibn al-Husayn ya faɗa. Yace wa ma zuhudu taqi bi halqi ra'sin, zuhudu ba shine kana yin malu ka zauna kanka kwalba, wala bi ta'azzubin, ba mutum ya zauna gwauro ba, au biddi azu, ko mutum yayi ta aure yana sake aure, wala bi tashaqqusil abdani, ba mutum ya zauna kazami ba zai wanke kayansa ba yana ɗoyi ana ce da shi sufi. Kuma walaysa bi lubsi aswabil gilazi, ba shine mutum yana saka riguna masu kauri, yana ya saka rawani rawani yana jan ƙasa, ya saka riga yana jan ƙasa, ya saka manya-manyan zobuna da ƙaton calbi, yana sa tozali yana zazzara ido. Duk wannan ba shi ba ne gudun duniya. Me gudun duniya? Gudun duniya shine tsoron Allah sirran wa jaharan, a fili da ɓoye, wa tarku suhuti ko wa tarki suhuti, da barin cin haramun, fi kullin limazi, cikin duk loman da zaka sa a bakinka. To amma yanzu idan an ganka cikin ni'imar rayuwa sai a ce baka gudun duniya. Akwai gudun duniya wanda yake nufin cewa mutum ya takaita san more rayuwa, wanda gudun duniya ne shi ma. Amma matakin gudun duniya na farko shine karkace haramun, barin duk abin da Allah Ubangiji ya haramta. Wanda ya bar abin da Allah ya hana to ya guji duniya. Az-zuhudu amma harrama Allah. Mataki na biyu kuma abin da ya zamanto halal ne kana taka tsantsan da shi sabila da nisantar rudin duniya, sabila da duniya tana da rudi. Abu na uku kuma kama ji duk abin da baya da alaka da Allah baka sha'awansa, baka bukatansa, baka neman sa, ma'ana duk abin da zai shagaltar da kai gabarin Allah, kullu ma yashgalu anillah, gaba ɗaya baka bukatan wannan abin. Shine addu'an manzon Allah da yake cewa Allahumma kfini bi halalika an haramik wagnini bi fadlika amman siwak. Wannan yana cikin addu'o'i waɗanda suke jawo buɗin arziki. Allahumma kfini bi halalika an haramik wagnini bi fadlika amman siwak. Ya Allah, ka wadatar da ni da halal gabarin haram, ya Allah kuma ka wadatar da ni ga kai gabarin waninka. Ma'ana ya Allah, ka sa gaba ɗaya roƙona ya zamo iya tsakani na da kai ne, ba yana je gurin wani na yi roƙo ba. To kaga gudun duniya ba yana nufin mutum yana ƙin shiga cikin mutane ko kuma mutum yana aikata abubuwa na ƙazanta ko kuma mutum yana yin wasu abubuwa ba. Zuhudu shine mutum ya kar ya ci haramun, kamar yadda magabata suke da wannan fahimtar. Zuhudu shine mutum ya yi taka tsantsan gabarin ruɗin rayuwar duniya. Duk wannan yana cikin zuhudu. To kaga Allah bai hana wani abu na jin daɗi mutum ya ji ba. Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wa tayyibatu min arrizqi qul hiya lil ladzina amanu fil hayati dunya khalisatan yawm al qiyamah. Babu yanda Allah ya ce karka je, karka ci, karka samu abin daɗi ka ci, babu. Sabila da Allah Ubangiji ya halicce ka da wato nau'in yanda kake da yanda jinsinka, yanda Allah ya halicci jinsinka. Jinsi ne mai sha'awa, jinsi ne mai ci, jinsi ne mai sha, jinsi ne mai bacci, jinsi ne mai aure. Kaga duk wannan haka ɗan adam yake. Kamalan ɗan adam shine abubuwan da Allah ya halicci yayi mayayiman ɗan adam da shi mutum ya zama yana tafiya cikin wannan yumbin. Kamalan ɗan adam ba shi ba ne ya koma kaman mala'ika, tsarkin mala'ika ba zai yiwu ba ai. Sabiya da kai mutum ne an halicce ka da jini da tsoka da sha'awa da yunwa da kishirwa da bacci, amma su kuma mala'iku babu ko ɗaya cikin waɗannan. Allah yana son ka zo gurinsa ne da irin yumbin da kake da shi na laifi. Idan kai laifi ka tuba, idan kai laifi ka tuba, idan haka Allah yake so ka zo. Ba wai Allah ya ce dole sai ka ɗaura ma kanka taklif ka zama kamar mala'ika ƙiddisi ba ka aikata laifi, babu wannan ai. Sai ma'asumai annabawa, su ma annabawan bashariyarsu ne Allah Ubangiji ya saka ruhaniyansu ta yi taghallubi akan bashariyarsu, ya zamanto an halicce su su kaman yanda baka wato sa hannu a wuta zai sa ka ji zafi, to haka aikata saɓon Allah ya saba ma ɗabi'ansu gaba ɗaya. Shine isman da Allah Ubangiji ya musu. Ana fahimta na ai.